Abubuwan da maza suke ɓoye muku mata, amma ba sa son gaya muku. Namiji baya son mace mai posting ɗin hotonta a social media, Facebook, TikTok, WhatsApp, amma ba zai gaya miki ba. Amma in kin sa hoton zai yaba, zai yi like, zai ce kin yi kyau. Amma baya son budurwan shi wanda zai aura ta sa, saboda ya fi son ta. Wanda yake liking hotonta bai damu da ita ba. He don't give a fuck about her. Dama bai san ta ba. Kawai a social media ne suka haɗu. Ba zai yarda ƙanuwansa ta yi posting hotonta a social media ba saboda yana son ƙanuwansa. Ba zai yarda 'yar uwarsa mace ta yi posting ba saboda ya san hatsarin kuma yana son ta. Duk abin da namiji yake so zaki ga yana kare abun, yana ɓoye abun saboda yana son shi ɗaya ne, baya son wani ya mallake shi. Yana son abun na haƙiƙa. Amma mata, maza da yawa in ya ganki a social media, duk wani namiji baya son mace da take posting hotonta a social media. Zai je ya liking, zai je ya yaba hotonki ya maka ko, amma shi ba zai so a ce ki zama matan shi ba ko ya ji cewa yana son ki. Saboda me? Kin riga da kin making kanki kin zama public property, kin zama na jama'a saboda kina son kowa ya ga kyau ɗinki. Shi kuma yana so a ce shi ɗaya ne ba wani ya gani ba. So namiji baya daraja ko baya mutunta mace da take sa hotonta a social media. Na biyu shine duk mace da take da ƙawaye maza, ko da a ce cousin brother naki ne, kina yawo da shi. Fassaran da namiji yake miki shine mugun fassara ne. Idan mun gaya muku fassaran da maza suke wa matan da suke tafiya da namiji a matsayin aboki, ko da cousin brother naki ne, mugun fassara ne. Idan an gaya miki ba za ki ƙara yin ƙawa namiji ba, ba za ki yarda ma namiji ya zo kusa da ke ba in ba saurayinki ba ne. Na biyu, na uku, duk wani ɗa namiji baya son mace mai yawan ƙawaye because yawan ƙawaye mu mun riga da mun san cewa mace idan tana da ƙawaye kana da 50% chance na aurenta in ba son da take maka ya kai so ba. Saboda su ƙawaye suna zuwa da hassada wurin bata shawara. Dube shi kaza, za ta kushe ka ko za ta faɗi wani abu yadda za ku yi ku rabu because suna da hassada, amma za su zo su nuna cewa sun fi kowa son ki, amma a zuciya suna miki hassada ne. Saboda me? Ƙila saurayinta bai da wani abun da saurayin wannan bai da shi, za ta miki hassada. Ko kuma maybe za ki riga ta aure, za ta miki hassada, amma ku ba ku gane ba. Duk wani namiji baya son mace mai yawan ƙawaye shine dalili because ƙawaye they are threat. Muna ganin su a matsayin wai mutane ne wanda suke da hanyoyin rushe soyayyanka. Shi yasa maza basa son mace mai yawan ƙawaye. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.